أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihan Nur, haifaffen karamar hukumar Dala, mazaunin karamar hukumar Gwale, Goron Dutse, bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya. An yi min wata tambaya wadda na tausaya wanda yi min wannan tambaya, to sai na ga ya kamata na bawa al'umma amsa. Tambayar da ya yi min cayi, "Malam, na je wajen tasa-tasai wajen guda uku, kuma duk a rana ɗaya." Sai ya ce wancan result ɗin daban, wannan result ɗin daban, wannan result ɗin daban. Ice abin ya canja, na taso can an gaya mun kai. Ice hatta da ɓangaren shuga na sai na ga ya baddala. Dama jiki yana canjawa a ɗan ƙaramin lokaci. Sai na ce duniya ma tana canjawa a ƙaramin lokaci. Ba za ka iya gano wannan ba sai ka ɗauko ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, "Bismillahir rahmanir rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar." Sadaqallahu azim. Inna fi khalqis samawati wal ard, haƙiƙa yana daga cikin halittar sammai da ƙasai, waqtilafil laili wan nahar, da saɓanin dare da rana. In rana ta zo, ina dare ya tafi? In dare ya zo, ina rana ta tafi? Su ce la ayatin li ulil albab. To wannan saɓanin da halittar sammai da ƙasai aya ce li ulil albab, ga ma'abota kaifin hankali. Ba a ce zawul uqul ba, a'a, hankali. Sai aka ce masu kaifin hankali. Su wane ne? Sai ya ware su ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne masu ambatan Allah a tsaye, a zaune, a kashin gide. Sai ya ce me? Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suke tunani a me? Halittar sammai da ƙasai. Duk abin da suka gano zai ce rabbana ma khalaqata haza batilan. Rabbana, ya ubangijin, ma khalaqata haza batilan, bai halicci haka da wasa ba. To abin da ya sa na ɗauko muku subhanaka faqina azaban, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ka kiyashe mu ga kunan wuta. Wannan ayar idan ka ɗauko ta ka ajiye ta, ai wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, a tafkiri ne aka shiga cikin binciken gangan jiki har aka gano waccan tambayar cewa jikin yana juyawa. A nan ne za ka gane da mutum zai shiga ɗakin gidan wanka ya saba ruwa sau nawa, sau 10, sau 10, kafin ya fito daga ban ɗakin jikinsa ya ɗauki ƙazanta. Ba za ka gane ba sai ka bincika. Akwai halittun Allah da suke ɗauko sinadarai daga cikin gangan jiki da ake kiransu melanin, katamin, ma'asubgu, duk sunansu ne. Wato melanin da turanci shine halittu da suke ɗauko sinadarin ruwa melatonin, ruwan inganta fata, sai su zo su zuba ainihin wannan ruwan duk kafin saƙon suke wannan aikin, duk kafin saƙon. Kuma in sun zuba wannan ruwan, shi melatonin hormone, an fahimta ko, sai su mutu. Kenan ashe duk kafin saƙon kake samun gawawwaki. Shine wanda da za ka yi wanka sau 10, ka dinga murza, ka fito ka murza jinka, za ka ga wani abu kamar dauɗa. Waɗannan halittun ne suka ɗauko ainihin wato sinadarin da zai baka kariya a fatarka immediately kafin saƙon su zuba kuma su mutu. Fatabarakallahu
ahsanul khaliqin.
To kaga kenan, kaga duk kafin saƙon ake canza jikinka. Yanzu gashi kayi wanka, kafin ka fito an canja fatar jikinka. To ita duniyar nan kuma idan ka ɗauke ta, duk a minti ɗaya Allah ina canja ta sau 60. Ya za ka ce ana canja duniya sau 60? Kwarai kuwa. A za ka ce minti ɗaya ina da saƙon 60.
To bari mu baka gajeren takadiri. Ka ce ka je can an yi ma bincike, ka je can an yi ma bincike, jikin ya canja. Zuciyarka tana bugawa sau 80. Kaga kenan jikinka a cikin minti ɗaya ana canja shi sau 80. To ita duniyar nan ka ɗauka ana canja ta sau 60. Yadda za ka iya ganewa shine duk saƙon sai an mutu, duk saƙon kuma sai an haihu a ɓarayin ɗan adam. Dabbobi duk saƙon sai sun haihu, duk saƙon sai an samu wasu sun mutu. A tsirrai duk saƙon sai wasu tsirran sun fito, duk saƙon sai wasu sun mutu. To sai ka tsaya ka duba, in dai har ka yadda ka gamsu cewa duk saƙon sai an mutu, duk saƙon sai an rayu, to in aka haihu fa sababbin halittu sun zo. In aka mutu fa, ka fahimta ko, tsofaffin halittu fa sun mutu. Kaga kenan a cikin saƙon ɗaya duniya ta canja. To shi isa shi ɗan adam da juyawar duniya ana yin abu ne yadda ƙwaƙwalwa, a bincike yadda ƙwaƙwalwa za ta, wato ƙwaƙwalwa za ta gano, amma ba za ka gano wannan ba sai ka tsaya ka yi tunani a cikin kwakwalwarka me ke faruwa. Karka cewa a duniya ko ana canja ta ne bayan shekara 100, wato an samu juyi 33, an kuma samu wani juyin 33, an kuma samu, sannan aka juya duniya. Ina, duk saƙon ake canja duniya. Wannan hukuncin Allah ne su ba. Kaga yanzu wannan karatun ma zai kace to a ina aka samu shi? Kaga abun wani abu ne a hankali aka samu shi. In ka ce babu shi a rubuce, hankalinka ne. Ka yarda duk saƙon ana mutuwa, ka yarda duk saƙon ana haihuwa. To ko in dai har za a ce duk saƙon an mutu, duk saƙon an haihu, to wallahi an canja duniya.
Kwarai.
Kaga a minti ɗaya an canja ta so 60. Mu tafi melanin da ike zuba sinadari. Shi wannan melanin ɗin da ainihin dukafin saƙon suke zuba wa fata, ka tambayi 'yan dermatology, wato masana fatar jiki da ilimin fatar jiki, ka ɗauko kullama narjat juluduhum baddalnahum juludan gairaha liyazuqul azab. Wannan fatar ake magana. Karatun yana da faɗi, to amma na saba ba da fa'idoji. Idan aka samu ƙarancin aikin melanin ɗin nan, ƙaiƙayi na zuwa. Ƙarancin aikin melanin ɗin nan, ƙuraje na zuwa. Ƙarancin aikin melanin ɗin nan, fata na bushewa. Ƙarancin aikin melanin ɗin nan, fata na tsatsagewa. Menene abin da zai farfado da fata immediately ko tsiranta? Samu 'ya'yan kabewa. 'Ya'yan kabewa, inda za ka samu 'ya'yan kabewa a soya su, wato pumpkin seed, a soya su, a niƙa su, ka dinga sha a shayi. To in Allah da mafi yawan ƙwayoyin cututtukan da za su kawo tauyaya da naƙasu a fatarka, ka magance su. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. To akramakallah, abu ɗaya na ƙarshe. A wannan TV namu da muka ce ma Albayan, kuma akan ayyukanmu na abun da ya shahi yaɗa addinin musulunci, me zaka ce akai ne?
Wallahi wannan shine abin da ya rage wa arewacin Najeriya, ko mu ce 'yan Afirka mu, don ƙasashen da za su iya taɓa mana martabar addininmu, su taɓa mana martabar annabinmu, to za mu iya shiga mu yaɗa wa duniya ba mu yarda da irin wannan abun ba. Wannan aikin sunansa ibada. Ko da akwai sana'a a cikinsa, to ku ɗauke shi ibada. Dama karatu ya nuna ka ɗauki ibada a matsayin sana'a, ka ɗauki sana'a a matsayin ibada. Idan har baka ɗauki wannan ba, ka faɗi. Yaya zan ce ibada ta zama sana'a? A to in baka ɗauki ibadarka ta zama sana'a ba, kana so ka samu riba a ranar sakamako? Kenan kana yin sana'a ne don ka samu riba. Ashe ibadan nan kana yin ta ne don ka samu riba. To ashe in ka san ku kana yi ne don ka samu riba, za ka kyautata ta ne don ka samu ingantacciyar riba. Kamar yadda in ka zo sana'ar da kake saye da sayarwa, za ka kyautata ta ne don ka samu yawan customers da riba. Don haka wannan gidan TV ne muku fatan alkhairi.
Albayan TV.
Ubangiji Albayan TV, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya mata albarka, ya birin ƙasa ta a duniya.
ZMF.
Nura Salihu Adam Salihan Nur, A cikin wannan gidan TV mai albarka, Albayan TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.